Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da rikicin Isra'ila da Hamas a karo na biyu. In ba ku manta ba, a jiya mun gabatar muku da shiri na musamman kan musabbabin wannan yaƙi da irin yadda ita Hamas take ikirarin ta samu gagarumar nasara wacce ta kashe dakarun Hamas a birnin Isra'ila sama da mutum 200. Duk da ke Isra'ila ɗin ta takaita kan cewa mutum 20, aka dawo aka ce 50, daga baya Isra'ila da kanta ta tabbatar da cewa an kashe mata dakaru kusan mutum 200. To daga bisani ma an yi updating, an samu adadin dakarun Isra'ila da ainihin wato Hamas ta kashe sun haura mutum 300. Ba shakka wannan musiba ce babba ta faɗawa Isra'ila. Tun da Isra'ila take fafatawa da Falastinawa ba taɓa ganin musiba da tashin hankali da asara irin wannan ba. An kashe musu dakaru, an kashe wasu daga cikin fararen hula, an ƙwace sansanin sojojinsu, sannan kuma an ƙwace musu motocin yaƙi da sauran kadarori da suka mallaka a yankunan da suka mamaye na Gaza. Ba shakka wannan nasara ce babbar su Hamas kamar da suke kirarin sun samu suka samu ta wannan ɓangaren. Shi yasa duniya ta kalli wannan hari da Hamas ta kai a matsayin abin da za ta yi Allah wadai akai. To sai dai kamar da muka gaya muku tun a jiya din, Isra'ila ta mai da martani, ta yi raddi inda ta kai farmaki akan wani gini wanda kuma hakan ya bayar ga kashe wato Falasɗina kimanin mutum 120. Sai dai ba da jimawa ba da yin wannan farmaki, ita kanta ainihin wato Hamas ta ƙara mai da martani ta hanyar aika da rokoki har guda 160 akan Tel Aviv, wanda hakan ya bayar kashe Isra'ilawa masu yawan gaske wanda aka ce adadin ya haura mutum 160. Wannan shine abin da ya faru a jiya, kuma tun daga jiya zuwa yau ana ci gaba da samun hare-hare tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai bayan wannan martani a aikace, an kuma samun martani na baki tsakanin wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da Abu Ubaida, wanda shine ainihin shugaba na su Hamas, inda shi Netanyahu ya ci alwashin cewa wannan wani yaƙi ne mai tsayin gaske wanda aka shelanta musu, kuma za su mai da martani mai zafi ba da jimawa ba. Da wannan barazana da Prime Minister Isra'ila yi, take a nan Abu Ubaida, jagoran Hamas, ya fito ya martani a gidan talabijin ɗin Al-Aqsa TV, inda aika da sako game da wannan ba ta kashi da ake a tsakaninsu cewa shege kafasa, tare da gorantawa Isra'ila da cewa ta rage adadin mutanen da aka kashe musu, gami da yi musu barazanar cewa akwai fursunoninsu da dama a hannunsu waɗannan da waɗancan ba na duk abin da kuka yi wa fursunoninmu, mu ma haka za mu yi wa naku.
لمؤتمر رئيس وزراء العدو الصهيوني المرتبك المتناقض.
A wani taron manema labarai da Firaministan maƙiyanmu 'yan Sihiyoniya ya yi, ruɗaɗɗe mai tufka da warwara tun daga lokacin da ya fara jagorancinsa na siyasa da na soji, ya bayyana cewa rikici mai tsayi yana nan tafe wanda kowa da kowa zai san da shi a wannan duniyar. Sun bayyana hakan ne bayan sun ga jarumtar mazajenmu mujahidai a yaƙin tufanin Kudus wanda zai ci gaba da gudana da izinin Allah. Bayan abin da Firaministan maƙiya ya ambata, muna so mu tabbatar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, yi wa Gaza da al'ummarta barazana wani gyam ne da ba zai yi nasara ba. Shin da wace rundunar Netanyahu zai yi mana barazana? Shin za ka yi mana barazana ne da waccan rundunar da ɗaruruwan su suka riƙa faɗuwa kamar fari a gaban mujahidai? Ko kuwa kana mana barazana ne da waɗancan dakarun naku da kwamandojinsu waɗanda ɗaruruwansu suka tsere, waɗanda suka gudu suka bar birninsu wanda yake da tsaro, sun gudu sun bar makamansu da motocinsu da tankokin yaƙinsu? Waɗannan fa su ne dakarun naku waɗanda kuke yin takamar ƙarya da su a idon duniya. Shin da waɗannan kuke yi wa Gaza barazana, ya kai kiɗimamme? Na biyu, a yau mun yi magana akan gomomin fursunoni da muka kama daga cikin jami'anku da dakarunku, kuma muna so ku shakata da wannan. Adadin fursunoninku a hannunmu ya wuce yadda kuka ambata da linkin ba linkin, kuma suna nan a ko'ina na sassan Gaza. Don haka kada ku yi kuskuren kirge, don haka ku yi jira domin ƙirga rundunarku yanzu kuka fara. Idan kuma kana son fursunoninku waɗanda muka kama waɗanda suke hannunmu, to ka sani cewa za mu yi musu duk abin da kuka yi wa fursunoninmu da ke hannunku daga cikin 'yan Gaza. Wannan shine takaitaccen saƙon Abu Ubaida, jagoran ƙungiyar Hamas. Idan mun fahimci bayanansa, yana gorantawa Isra'ila da cewa sun rage adadin wato dakarun da suka kashe musu. Yayin da Isra'ila ta yi ƙaryar cewa ga adadin da aka kashe mata, su kuma sun fito sun faɗi sama da haka. Haka zalika ya nuna jarumtarsu a fili yadda Netanyahu, Firaministan Isra'ila, ya musu martani Da cewa za su ɗau mataki mai zafi, an shiga wani yaƙi mai tsayi, ma'ana wato Falasɗina sun jawa kansu. Take a nan shi ma shugaban Hamas cikin jarumta ya fito ya martani da waɗannan kalmomin da kuke gani, ya kuma yi ɗauko ita kalmar da ya amfani ita na cewa an shiga yaƙi mai tsayi, ya ke ganin kamar wani wasa ne ake yi da za a faɗi haka, wato wani wasa ne, wani game ne za su shiga wanda ba zai nasara ba. Da wace rundunar za a yi masa barazana? Rundunar da suka kai mata farmaki suka riƙa kashe ɗaruruwan su, ɗaruruwan su kuma na guduwa, yayin da suka kama wani adadi mai yawa daga cikin su. Ƙarshe rufe da cewa ran fursunonin ku suna hannunmu, suna nan, duk wata kulawa za mu ba su. Idan kun saki naku a namu da kuka kama, mutanenmu da kuka kama kuka tsare, mu ma za mu saki naku. Mana ku zo a tattauna, in buƙatar haka ta taso ku saka mana namu, mu saka muku naku. Idan ku kuka kashe mana fursunoni, mu ma za mu kashe naku. Daga nan gurin ya rufe maganganunsa da cewa mutanensa suna nan ko ina. Wannan yaƙi na Operation Al-Aqsa wanda suka masa take da wato Tufan Al-Qudus ko Tufan Al-Aqsa, cewa zai ci gaba da gudana, mutanen suna nan ko ina, sai sun hukunta ainihin wannan azzalumar gwamnatin ta Isra'ila a cewar.
To yan uwa masu kallo, kamar da kuke gani, a wannan karan Hamas ta shirya, kuma wannan aiki dama kafin ta yi sai da suka shelanta cewa za su yi Operation of Al-Aqsa, suka shelanta Falasɗinawa da cewa da su shirya. Wannan duk ya biyo bayan barazanar da Isra'ila ta yi na cewa za ta kawo ƙarshen Falasɗinawa ga baki ɗaya daga Siriya. Wannan abin da suka faɗi cewa za su mai da yankunan su ya zama tsibiri, shi ya ƙara fasa ta Hamas, tare da kuma abin da suka gani aikace na tsokana a musu wajen kashe musu wani mutum tare da kai farmaki akan masu yi wa wannan mamaci jana'iza, kamar da muka bayyana muku a jiya. To fa abin ya ɗauki zafi, zuwa yanzu farmaki ake ta samu tsakanin su, wannan harba wannan roka, wannan harba wannan roka, kashe-kashe ya yawaita tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma har zuwa yanzu an fi tausayawa Isra'ila, kasancewar ta fi ganin asara a cikin abin sama da ita Falastinu. Duk da yake ta wata fuskar Falastinu ita ce abar tausayi, ko mu ce ita kanta Hamas ita ce abar tausayi, tunda ba wai faɗa ne da ake da Falastinawa gaba ɗaya ba, Hamas da kuma Falastinawa masu goyon bayan ainihin Falastinu. Sai dai abinda yake da wahalar ganewa shine, shin Hamas suna da wani adadi na Falastinawa waɗanda suke kin goyon bayan su? Domin a zahiri kamar ka ce gaba ɗaya Falastinawa suna tare da Hamas. Shi yasa a jiya muka gaya muku a cikin Hamas har da waɗanda ba musulmai ba ne ba. Domin idan muka bibi maganganun su, duk da za ku ji suna ambatan jihadi, kuma za ku ji sun fi kamanta kansu da addini, an fi alakanta su da Shi'a da sauransu, cikin siyasar su akwai Kiristoci. Domin gwagwarmayar Hamas gwagwarmaya ce ta kwatar yancin Laraba Falastinawa. Wannan shine abin da suka shelanta akai kuma suka gina wannan tafiya tasu. Shi yasa za mu ga cewa ba su fiye samun adawa da Kiristocin wato ko Filistino ba, ba su fiye samun adawa da su, duk da yake sukan fuskanci zagon ƙasa saboda bambancin addini. To amma kuma sukan zaƙe ƙwarai da gaske wajen jawo su a jika a cikin tafiyarsu. Saboda haka yiwuwar ka tantance Falastinawan da ba sa goyon bayan Hamas a Syria abu ne mai matuƙar wahala, kasancewar mafi yawan su suna goyon bayan su. Kuma ana da kokonto ma akan su waye waɗanda ba sa goyawa Hamas baya, saboda yawan masu goya musu baya. Sai dai duk inda ake ba a rasa nono a riga, dole in ka ji irin wannan ta faru sai an samu wasu suna goyon baya, wasu ba sa goyon baya. Da wannan ne za mu ce ba shakka za a ji tsoron abin da zai iya faɗa Falasɗinawa na farmakin Isra'ila, kasancewar Isra'ila ta fi su ɗaurin gindi a duniya. Domin da fara wannan farmaki an samu manya-manya guda biyu sun koma bayan kowane ɓangare. Hamas kowa riga ya san cewa ƙungiyar Hezbollah su ne tushen su, kasancewar gaba ɗaya Hamas cibiya ce da za mu iya cewa kamar wata ƙungiya ce da 'yan Shi'a su suka asasa ta, kuma tana samun ɗaurin gindi ne daga Iran. Sannan ƙungiyar Hezbollah wacce take fafutuka ko take rajin jihadi, da wurwuri ta fito ta shelanta cewa tana da hannu a cikin har-haren da Hamas suka kai, balma ta ɗauki alhakin harin kamar da Al Jazeera suka bayyana, suka ce suke da alhaki a cikin harin. Sannan suka aiko da sako cewa Hamas su shirya su kwantar da hankalinsu, Hezbollah suna tare da su da makamansu. Suka ce makamanmu da rokokinmu da dukiyarmu da ƙarfinmu duka suna tare da ku, duk wanda ya taba ku mu ya taba, za mu ba ku kariya, za mu kasance tare da ku. Sai dai a gefe ɗaya kuma ma ita ma Isra'ila ta ki a nan ta samu goyon baya da ƙasar Amurka, inda shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya fito shelanta cewa suna tare da ainihin wato Isra'ila, kuma za su ci gaba da tallafa mata, za su bata dukkan wani taimako da za ta yi amfani da shi domin kare kanta daga farmakin Hamas. To kaga kenan yanzu an samu Hezbollah na tare da Hamas, kamar da dama dai mun san tuntuna suna tare, duk da yake a wani lokacin suka musu ingiza mai kan turuwa ne, amma dai a wannan karan ga shi har sun shelanta cewa sun kutsa yaƙin.
Daga gefe ɗaya, ita kanta Amurka tana tare da Isra'ila kuma za ta taimaka mata, duk da yake a wasu lokutan ita kanta Amurka takan zargi Isra'ila da yin kisan ƙare dangi da ta'addanci akan Filisɗinawa. Menene abin da zai iya faruwa idan Hamas ta ci gaba da kai farmaki akan Isra'ila? Ba shakka Amurka da ƙawayenta daga cikin ƙasashen Turai suna iya tsananta kai farmaki akan ita kanta Hezbollah ɗin. Sai dai kuma a wani ɓangaren Amurka tana da wani shiri na kwantar da tarzoma a cikin Syria, kamar da ta ce tana nan tana tattaunawa da wasu manyan ƙawaye daga cikin ƙasashen duniya irin su ainihin Egypt, irin su Saudiya, irin su Jordan, domin ganin an kwantar da wannan fitina, an lafar da ita, an kawo ƙarshen wannan matsala. Daga gefe ɗaya, BBC sashen Hausa sun wallafa cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika da Isra'ilawa da Hamas saƙon cewa ya su ainihin ƙoƙari su tsagaita wuta, Najeriya bata ji daɗin abin da yake faruwa a tsakaninsu ba. Babu shakka wannan yaƙi ne ba mai daɗi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo ƙarshen fitinar. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.